أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس قد جاءكم برهان من ربكم وأنزلنا إليكم نورا مبينا. فأما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فأما الذين آمنوا بالله واعتصموا به فسيدخلهم في رحمة منه وفضل ويهديهم إليه صراطا مستقيما. يستفتونك قل الله يفتيكم في الكلالة إن امرؤ هلك ليس له ولد وله أخت فلها نصف ما ترك وهو يرثها إن لم يكن لها ولد، فإن كانت اثنتين فلهما الثلثان مما ترك، وإن كانوا إخوة رجالا ونساء فللذكر مثل حظ الأنثيين. يبين الله لكم أن تضلوا والله بكل شيء عليم.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. Iyayenmu mata masu girma da ‘yan uwa mata masu albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yini na 10 na azumtar wannan wata mai albarka, hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina zuwa shekara 1443, wanda ta daidai da 11 ga watan Afrilu, haihuwar Annabi Isa shekara ta 2022. Muna tare da littafin Allah Ta'ala Alƙur'ani mai girma, a wannan sura mai girma mai albarka mai ɗimbin saƙonni na hukunce-hukuncen rayuwa ga musulmi, ita ce suratul Ahzab. Muna tare da ɗan uwa Malam Muhammad Awwal Musa. Munasabar wannan karatu a yau, daidai lokacin da ɗan uwa Malam Muhammad Al-Amin yake da wani uzuri wanda ya tafi domin sauke wannan uzuri. Allah Ta'ala muke roƙo ya sa a cimma abin da aka je nema, shi kuma Allah Ta'ala muke roƙo da ya zo mu ci gaba, Allah ya rayuwa albarka. Ayar mu aya ta 53 ne na suratul Ahzab. Jiya an karanta amma kuma Fara bayanin ta ba don wasu dalilai da sannu ɗan uwa zai karanta, sai mu ɗauka daga farko insha Allah. Aya ta 53, suratul Ahzab, ya ayyuhal ladina amanu la tadkhulu buyutan nabi. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا لا تدخلوا بيوت النبي إلا أن يؤذن لكم إلى طعام غير ناظرين إناه، ولكن إذا دعيتم فادخلوا، فإذا طعمتم فانتشروا، ولا مستأنسين لحديث، إن ذلكم كان يؤذي النبي فيستحيي منكم، والله لا يستحيي من الحق. وإذا سألتموهن متاعا فاسألوهن من وراء حجاب، ذلكم أطهر لقلوبكم وقلوبهن، وما كان لكم أن تؤذوا رسول الله ولا أن تنكحوا أزواجه من بعده أبدا، إن ذلكم كان عند الله عظيما.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ubangiji ta'ala yake cewa ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wa'anda kuka ba da gaskiya ga Allah, kuka ba da gaskiya ga manzancin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan yana daga cikin abin da ɗaya daga cikin manyan malamai na musulunci wanda yake da littafin Minhajul Muslim kuma yake da littafin Aqidatul Mu'min, Sheikh Abubakar Jabir Al-Jazairi, yake cewa nida'atul Rahman li ahli al-iman, irin kiran da Allah ta'ala yake yi ga masu imani. Duk lokacin da Allah ya kira masu imani, so ake duk abin da kake ka bari, domin kai ake makira kuma sako ake so a yi mai a baka. Abdullahi dan Mas'ud yake cewa na gan mu, ma'ana su sahabbai, a duk lokacin da aka daga murya aka ce ya ayyuhal ladina amanu, suka ce ko gatari mutum ya daga zai sara akan itace, bai yadda ya sara, sai ya riƙe gatarin a sama, domin an kira shi yana gudun kada ƙoƙarin sauke gatarin ya sa kunnensa bai ji abin da ake so a isar masa na yi ko na bari. Ruwa mai albarka, duk sanda Allah ya kira ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ka bar abin da kake, domin da kai ake sako za a baka na yi ko kuma me na bari. Ya ayyuhal ladina amanu yana daga cikin nida'atul rahmani li ahli al-iman. Kai wannan kiran na ya ayyuhal ladina amanu a Qur'ani yana da iya adadi. Wannan yasa Malam Abubakar Jabir al-Jazairi ya mai littafi, ya sa mai suna nida'atul Rahman li ahli al-iman. Wai so nawa Allah ya kira masu imani a Qur'ani, kuma da ya kira su me yake so ya yi me ya isa musu. Ruwa mai albarka, idan har kina cikin masu imani, duk sanda aka ce ya ayyuhal ladina amanu, ka bar abin da ka bari, domin doka za a baka. Allah ka ne yake so ya baka wani sako na ka yi ko kuma me ka bari. An fahimce ne ai. Suraka wannan ma ɗaya ne daga cikin kira. Ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wanda kuka yi imani in ji Allah. Sakon da farko da sahabbai ake yi, to amma kuma ya zama kamar me shine ƙa'idar da malaman usulu suke faɗi da malaman tafsiri, al'ibratu bi umumin lafzi la bi khususi sabab. Shine abin lura, lafazin ya game ne, ba za a kalli sababin ba a ce ai Zamanin annabi ne suraka ya tsaya akan sahabbai su kare. A'a, al'ibra bi umumin lafz. Abin lura lafazin ya game ni da ke da kowa, da wanda suka wuce da masu zuwa a nan gaba. Kar a keɓance shi da sababi da lokaci, a ce ai zamanin annabi ne shi wani bai shafe mu ba mu a yau. A in haka ne to ya Qur'anin ma gaba ɗaya ba a lokacin me ya sauka ba. Da kenan sai ka ce babu wata doka ta mu ta waye ta sahabbai ne. Haka ake yi. Dokar tasu ce kuma mu ma ta mu ce. Allah ya ce masahabai la tadkhulu buyutan nabi, kar ku shiga gidan annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam illa an yu'zana lakum ila ta'am, sai dai in izini aka ba ku. Nabi ya sa an yi wata waina da miya, an yi wata waina da zuma, ya sa an shirya wani kabaki, ya sa an shirya wani farfesu, an yanka wata dabba. Domin yana daga cikin ɗabi'un manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, annabi ya je kasuwa da kanshi, ko sai je su akuya, sai ya koro ta a kafaɗa, kuma ya zo gida ya mai ya yanka, kuma ya sa a feɗe, kuma ya ɗora naman a faranti, kuma ya ce a raba masa. Wani lokaci ma saboda irin kirki da alkhairin da Khadija ta yi masa, wanda ya kasa mance wace ce ita, annabi yakan siyo akuya ya yanka, ya ɗauki naman ya ɗaɗɗora a faranti, sai ya ce kai wane je ka kai wannan gidan ƴar uwar Khadija wance, wannan gidan uwar Khadija wance, wannan gidan innan Khadija wance, har da ƙawayen Khadija manzo Allah yana aika mana, har da ƙawayen Khadija. Ya yi haka ne ya tabbatar ma da matansa, shi wani wanda ya mai alkhairi baya manta. In kai masa alkhairi ba zai manta. Wannan yasa lokacin da Aisha ta yi gigi wata rana, Allah ya kara mata yadda, ta ga yana irin wannan ababen, sai ce wai ina mamaki, wata mata kujajjiya kodaddiya kodaddiya ta jajjeme fatan ta ya mutsutsuke ya tattare, har yanzu baka daina tunanin ta ba, Allah ya canza maka da budurwa iri na, kalle ni ba. Annabi na buɗe baki ya kalli Khadija, ya kalli Aisha ya ce wallahi ma abdalani Allahu khairan minha, har yau Allah bai bani irin Khadija. Annabi baya munafici. Har yau Allah bai musanya min da irin Khadija. Aisha ta ce gaba ɗaya sai da ne da na sani, da na sani ban yi magana. Na ɗauka za a ce ni ce na fita. Kila kun gane saƙon ai, ta ce har yau baba ne irin Khadija. Yace amanat bi hina kafara bi an-nas, ta yi imani da ni lokacin da mutane suka kafirce. Wa saddaqatni hina kadzabani an-nas, ta gaskata ni lokacin da mutane suka me karyata. Yace wa wasatni bi maliha, ta ɗebe mun kewa da wane dukiyarta. Sai ce wa razaqani Allahu minha waladan, da ita Allah ya azurta ni wa yaya. Kuna da bakin magana. Aisha ta ce tabbas ni ban maka kuɗi ba, kuma ni san da na zo musulunci ya daɗe ban samun kuɗi, kuma ni na zo na samu a riga an gaskata ka, sannan ni ban haihu ba, dole ma in ja gefe. Dole ba ta ƙara magana ba. Khadija Khadija ce. Almuhim, kar ku shiga gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam sai an muku izini ila ta'ami, zuwa ga wani abinci da aka dafa. Annabi ya ce a shigo a ci, to masahabai kada wanda ya shiga an ba an ce ku shigo ba. Abincin ma sharadi ya zama an gama, an sauke, an ajiye, da kun zo ci za ku yi sannan ku shigo. Ghayra nazirina me ina ba a yadda ku shigo ba kuna masu jiran dahuwarsa. Ciwa eh ba a yadda ba, ba a yadda ba ku shigo kuna masu jiran nazirina da kama al-intizar, ku zo kuna dako kuna jiran inahu ay nubjahu, wato ma'ana dahuwarsa ya nuna. A kar ku zo ku zauna kuna jiran sai an sauke. Muna nan fa ku sauke ku kawo mana ku ba mu. A'a, ba yadda da haka ba. Fi dukhul wajen shigar ay ila ta'amin ghayra nazirin ina, kar ya zama kun zo kuna jiran a sauke ya dahu. Nubjahu masdar aniya, wannan inahu masdari ne na kalman aniya. Aka ce aniya ta'am ay nadija, ya me kenan, ya nuna, ya riga ya dahu. Ay la tadkhulu buyutan nabi, kar ku shiga gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam illa waqtal izni, face lokacin da aka ba da wane izini. Wala tadkhuluha, kar ku shiga gidajen Illa ghayra nadirina munzi ta'am, da sharadi ba kun shigo ba ne ku zauna kuna jiran a sauke. A'a, ku jira ne idan annabi ya ce ku shigo sai ku shigo. Ba ku shigo ku zo tukunya na kan me murhu kuna jira ta dahu a sauke a ce muku ga abinci ba. Allah ya ce kar ku yi manzo Allah irin wannan kusan, kar ku yi manzo Allah irin wannan shishigin, kar ku yi manzo Allah irin wannan takurawa. Walakin Allah ya ce sai dai idza du'itum, idan an kiraye ku, annabi ya aika ya ce ku shigo, ku shigo, fadkhulu, ku shigo, fa idza ta'imtum, in kun ci kuma fantashiru, kowa ya watse ya tafi harkarsa. In ji wa? In ji Allah. Wala musta'nisina li hadith, kar ku tsaya tsubararan labari. Bayan mutum ya ci abinci kuma ya tsaya ba da wa labari, ai jiya da na je ƙarshen kwata, ai jiya da aka kaza. Da yawa mutane haka suke. Mutum ya shigo gidanka ka bashi abinci ya kamata ya gama ci ya me a sai ya tsaya tsubarar labari. Ke yaran nan da muka je gidan su wanci, kin san abin da ya faru? Kunnen ki nawa? Biyu, ƙara uku insha Allah. Ya za a yi ƙaru? Sai da za a ƙara biyu ma ba sama miki shi aka yi. Ke kike makan ki biyu, ballantana ki ƙara uku. Saboda ya tsaba sai an yi surutu an yi gulma. Min ba'dikum li ba'd, kar ku tsaya kuna tsubararren labari sashen ku da sashe. Kama fa'ala ba'du ashabin nabi sallallahu alaihi wasallam. Ku ci waina, ka sha zoɓo, ka sha jinja, ka goge wuya. An gane ai, ba abin da bai faru ba. To an gama cin abincin, kuma jalasu ya tahaddathu, kuma jalasu ya tahaddathu, sai kuma suka zauna suna ta me? Ban ji ba. Sai ana ta labari, ana ta hira. Jalasu ya tahaddathu. Fa idza huwa yatahayyu lil qiyam, annabi sallallahu alaihi wasallam sai wani abu mai kama da dabara, sai kaman yana shirin ya tashi. A tunaninsa in ya tashi su ma za su tashi. Da ya tashi falam ya kuma ya kamar zai tashi sai ya zama su ba su tashi ba. Falamma ra'a dalika, da ya ga suna nan zaure, qama, sai ya miƙe. Falamma qama, da ya miƙe, qama man qama, can wasu daga cikin su ma sai suka yi. Wa qa'ada thalathatu nafarin, sai ya rage saura mutum uku a cikin sahabbai, su suna zaune ba su tashi ba. Ja annabi sallallahu alaihi wasallama liyadkhula, annabi da ya fita can sai ya zo ya juyo yana son ya shigo ɗakin, kuma ɗakin amarya ne. Fa idan qawmu julus, sai iske wannan mutum ukun dai suna nan a zaune ba su tashi. Kuma innahum qamu, daga baya ya juya sai suka miƙe suka fita. Fantalaqu, suka kama hanya. Faji'tu, Anas ya ce sai na zo, fa akhbartu an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam annahum qad intalaqu, sai na ba annabi labari mutanen nan da suka rage guda uku su ma sun tafi. Faja'a hatta dakhala, sai ya zo ya shigo. Fa dhahabtu adkhula, ni ma sai na biyo shi ina son in shigo in jiwa Anas. Fa alqa al-hijaba baini wa bainahu, sai na ga ya saki labule tsakanina da shi. Mana yana shiga sai na ga ya sauke labule, bai banni na me na shigo ba. Fa anzala ta'ala, to wannan abu ya dami annabi sallallahu alaihi wasallam abin da sahabban nan suka yi, amma yana da kunya ba zai iya ce musu tashi ne ban ji ba, har sai da Allah ya shiga matsala. To shine Ubangiji ta'ala ya sauko da aya, ya ce an kira ku cin abinci kun ci, kuma sai ku zauna ku dinga tsubararren mene labari me na ku. Abin ya dan taba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma ba yadda ya iya, kunya ya sa ba zai iya ce musu tashi ne. Allah ya ce inna zalikum, irin wannan zama a yi ta tsubararren labari bayan ka gama cin abinci, at-ta'annusu bil hadith, ɗeba kewa na labari ba'da al-akli, bayan an ci. Wa kanat hadhihi thalatha kulluha, wayannan ababe guda uku gaba ɗaya sun kasance min al'adatil jahiliya, al'adu ne na jahiliya. Me su? Al'adunsu ne na farko, su zo gidanka suna jira a saukewa abincin an gama su yi ne, sannan idan sun ci kuma su tsaya tsubararren wa labari. Kuna ji na ai, al'adarsu ta uku shine shigowa gida ba tare da izini ba.
Shigo babu izini, sannan su jira a sauke abincin gida su yi mai su ci, sannan su gama su ci gaba da su. Duk a jahiliya ana wannan. Sai Allah ya ce to mu a musulunci bai kamata mu yi ba. Farko dai kan mu shigo gidan junan mu ba tare da mun nemi mai izini. Na biyu, kar mu shigo gidan muna jira sai an soke mu ci. Bari ne in ya kira mu an soke mu shigo. Sannan bayan mun ci kada mu mai ban ji ba. Kara tsaya su bar labari. Ɗabi'un jahiliya ne sai aka ce mu bari. Inna zalikum yin wayannan kana yu'dhin nabi. Cutarwa ce ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, fa yastahi minkum, shi kuma yana jin kunyan ku sahabbai, ba zai iya ce muku ku tashi ku tafi ba, an yukhrija ku bai iya fitar da ku. Wallahu la yastahi min al shi Allah baya jin kunyan gaskiya. In dai gaskiya sunanta gaskiya, Allah zai tsage ta ya faɗe ta ko da me zai faru. Ay yubayyinu lakum, bai jin kunya ya muku bayani, ma annahu hayy, tare da cewa shi mai kunya ne, karimun kuma mai karamci. Wa yukhrijakum min indi rasuli, Allah ta'ala zai iya fitar da ku daga ɗakin manzonsa ba da qada'i hawaijikum, bayan kun biya bukatunku min aklin wa ghairihi, na cin abinci da waninsa. Ai la yatruku bayanahu, Allah ba zai kasa muku bayani ba fi mawadi'ihi, a inda ya dace a yi muku mene bayani. To gashi Allah ya musu bayanin, ya nuna musu bai dace ba. ثبت في الحديث الصحيح، يا ثبت حديث إن كنتشي الذي أخرجه الترمذي، وأن الإمام الترمذي يفتر في سننه أتكن سنن إنسا حديثنا 3556، وأبو داود في سننه، أبو داود ما يفتر عن لمبر حديثنا 1488 عن سلمان الفارسي رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم Allah ya ce inna Allah hayyun karim, Allah mai kunya ne kuma mai karamci. Yastahi, yana jin kunya, idan rafa ar-rajulu ilayhi yadayhi, idan mutum namiji kowa mace ya ɗago hannunsa zuwa ga Allah da nufin addu'a, yayi haka ya ɗaga yana roƙo, Allah na jin kunyan an ya rudda huma sifra, ya dawo masa da hannayensa zero, kha'ibatain, taɓaɓɓu ba tare da ya biya masa mene. Allah na jin kunyan ka ɗaga hannu gare shi bai biya maka bukatunka. Shi yasa malamai suka ce yana daga cikin abin da ke sa a amsa addu'an bawa daga mene. Shi yasa annabi ya ambata mana a hadisin nan na 10 cikin arba'un an-nawawi, ya ce thumma dhakara ar-rajula yuqimu as-safara ash'atha akbara yamuddu yadayhi ila as-sama, ya rabbi ya rabbi, wa mat'amuhu haram wa mashrabuhu haram wa malbasuhu haram wa ghudhiya bil harami fa anna yustajabu. Duk sharadin amsan addu'a ya cika, matsalarsa kawai yana cin haram. Daga cikin sharadin amsan addu'a ya ruwa daga hannu. Salon daga hannun manya kala biyu. Kun ga yadda na yi nan, tafin hannun su kalli mai sama, bayan hannun ya kalli ina ƙasa, hannun suna haɗe. Wannan shine salo na farko. Salo na biyu, tafin hannun ya fuskanci fuska, ya fuskanci mene fuska, sai ya zama nan yana kallon alƙibla, don an fi son za ka yi addu'a a kalle na alƙibla. Suna ka salo na farko a haka, salo na biyu a haka. Ba a son buɗe hannu, ana son a haɗa meye. An gani ko? Ko dai haka ko kuma haka. Suna ka yan uwa masu albarka, Ubangiji ta'ala baya jin kunyan ya faɗa ma al'umma gaskiya. Nan mun ji wannan mas'alar. To wannan mas'alar malamai suka ce ba ta tsaya ga gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, har da gidana har da gidan. Farko dai kada wanda ya shiga gidan wani ba tare da ya nemi mai izini. Qur'ani ya ce la tadkhulu buyutan ghayra buyutikum hatta tasta'nisu wa tusallimu ala. Haramun ne mutum ya shiga gidan wani ba tare da ya nemi izini. To ya ake? Za ka tsaya ƙofar gida ne ka ce assalamu alaikum, assalamu alaikum, assalamu alaikum. In kai ɗaya ka tsaya, ka ɗan jinkirta. Can sai kai na biyu sai ka jinkirta, sai kai na uku sai ka jinkirta. Idan aka amsa maka a na farko, shi ma ba an ce ka shiga ba. Sai ka ce a adkhulu mene? Shin na iya shiga? Ana ji ai.
Shigo. Idan ana biyu ne shi ma a adkhulu, na shigo. An ana uku ne shi ma dai a adkhulu, na shigo. Idan aka ce maka la, kar ka shigo. Allah ya ce wa in qila lakum irji'u farji'u. In an ce ka koma, ka koma. Huwa azka lakum. Wannan shine mafi tsarkaka. Me burgewanka in ka shiga gida ka ga mutanen gida a wani yanayi da bai kamata ka gansu? Me burgewa? In namiji ne ya shiga ya ga matar mai gida shubuhu tsira, dab da ta zama tsirara, akwai wani riba da zai samu a haka? Ko ka sani kila suna zaune a tsakar gida, wala rubama ana masa abin da ake ce ma massage, shine ana ɗan daddanna masa jiki ya gaji, kila manomi ne ko ɗan dako ne ko mai faskare ne ko magini ne ya gaji, ana ɗan daddanna mai jiki, daga shi sai ɗan kamfai. In ka faɗo musu a haka, ina zaman lafiya? Ko kila ita ta yi dakan sakwara, ta ce ita ma yau harama mu kura ne aniyarta, ita ma ya mata tausa. Ta wargaje a tsakar gida, ita ma ana ne ana mata tausa. Ko ba a jina ne? Kawai shi kenan sai ka shigo ka ga matan mutane tsira, ka birge kenan. Tsarin musulunci shine tsari mafi kyau. Duk kawancen ki da wata, ki daina shiga mata ɗaki ba tare da kin yi sallama kuma kin nemi izini ta baki izini. Duk yan wancan ki da ita, duk kusancin ku. Mu cire wannan alayin wasa, mu yi addini. In ba haka ba, wata nan za a gaba daidai ba. Wani yana daga cikin tsari. Hadisi ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce duk mutumin da ya reka ba matan gida a lokacin sallama sai ya haɗa da leke, assalamu alaikum. Idan aka samu wata mata ta tsiya mai da ido, manzon Allah ya ce babu diya. Mene? Ba diya. Kawai ya je ya cinye gidan shi. Allah ya ƙara da leƙa gidan matan mutane. Kila ana fahimta. To duk wani abu ne da ya kamata mu gane. Addinin musulunci yana kare mana mutuncin mu. Addinin musulunci yana kare mana darajojin mu. Addinin musulunci yana girmama tsaraici. Yana girmama tsaraici. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mu sahabi ihfaz aurata, ka tsara tsaraicinka. Sai ce illa min zawjatika wa ma malakat yaminu. In dai ba ga iyali ba ne ko ku yangar da aka mallaka. Amma kowaye ka daina wasa da tsaraicin. Ko tsakanin mace da mace ne, ku daina wasa da tsaraici. Jaye uwata ce, ba komai dan ta gani, ni ma ai gobe zan ganta. Wannan ba mutunci ba, wannan ba musulunci ba ne, wannan yahudanci ne, wannan jahiliya ce, wannan rayuwa ce ta maguzanci, rayuwa ce ta rashin ilimi. Addini ba ne wannan. Suna kai wa masu albarka. Wannan doka ce iri ɗaya da gidan annabi da gidajen mu gaba ɗaya, kar a shiga sai an nemi wa izini. Na biyu, idan abin da ka zo yi kayi, ka fita. Yau me yake faruwa a cikin gidajen mu? Mace ce za ta zo wurin mace, abin da ya kawo ta ziyara. Ta yi ziyara, kila an dafa taliya ko indomi an bata. Jama'a, dan Allah in ta ci me ya rage? Ban ji ba. Sai a zauna a ta hira har awa 5, awa 4. Kuna jin daɗin yin haka. Ƙarshe a wannan hira cikin awoyin sai an saba ma Allah. Sai an yi maganar wata, sai an yi gulman wata, sai an faɗa aibin wata, sai an yi abin da babu lada sai dai zunubi. Kuma a tashi a zaman ba tare da kafaratul ballantana Allah ya yafe babu. Haka ake tashi. Wani bala'i daga ciki a yau, gadon mai gida bai da daraja, ko yana kurya uwarɗaka bai da daraja. Hawa idan ta zo ɗarewa ake a share-share a gadon mai gida, wai a nan ake zama ana hira. Wannan cin mutuncin aure ne. Ya tabbata a cikin Bukhari. Ai ku musulmi ne, na ga mu gaskiya, ai za ku yi aiki da ita. Ummu Habiba Ramlatu bintu Abi Sufyan. Ummu Habiba fa, Ummu Habiba fa matan manzon Allah. Ga shimfiɗan da suke zama da annabi, suke kwanciya da annabi, babanta Abu Sufyan da bai gida.
Ya naɗa riga kenan zai zauna a kai, shi ta janye. Shi Ummu Habibi ta janye. Sai ya ce mata, yanzu kyamata kike yi daga in zauna a shimfiɗan mai gidan? Ta ce bai halatta ba. Ba a haka ba, na mai gida ne, ba wanda yake zama. Annabi sallallahu alaihi wasallam matarsa ce ma babanta wannan. To tambaya, kawarki ta kai ubanki? Amma ku kalli abin da yake faruwa. Kawaye riɗa riɗa su haye ma gado. To ba ma dole gadon ya zama baya lasting ba. Sai ke kirewa da wuri. Yau ka kwanta a gadon baka ji yana ƙara ba. Gobe kana zuwa ka kwanta sai ka ji ba inda bai motsa. Me ya faru? An samu wasu buhuna guda uku sun zo sun haye ba. Haba da Allah. Wallahi a nan ba mutuntawa ba ne, ba kuma girmamawa ba. Mutuntawa ba ne, ba girmamawa. Haka al'adar da ta same mu yanzu a cikin gidajenmu na aure, na ta 'ya'yanmu suna iya ɗarewa gadajenmu su kwance su, manya da ƙanana. Wannan ba tarbiyyar da iyayenmu na baya suka yi shi. Ga iyayenmu nan, dan girman Allah, a da kuna barin ƴaƴanku suna hawa gadajen mazajenku, iyayenku? Ba yi, lai ba yi. Yanzu ko ƴarka budurwa ƴar shekara 20 sai ta bacci a gadon. Wasu ma duk da baka ɗakin uwarsu, a gadonka ne wurin kwanciyar su. Sai da kake ɗakin uwarsu sannan za ka kwana a kai. So kaga canji kuke da kai da ƴaƴan. Ɗa namiji ya hau ya kwanta, ya mace ta hau ta kwanta, su hau wajen su nawa su kwanta. Wannan ba mutuntawa ba ne, ba girmamawa ba. Ya kamata a gyara, ya kamata a canza. Musulunci shine addini mai tsari, addini ne na kawaici da kamun kai da kunya. Yanzu misali, Allah ya sauke, ba a fata, idan da za a samu wani asar, wani alama da zai bayyana a shimfiɗan gadon wanda ke nuna wani abu ya shiga tsakanin mai gidan da matar, haka ‘ya'yan za su gani, haka za su gani. An mutunta kenan. Na rantse da wanda ya yi ni shine Allah. Na rayu wallahi tallahi cikin ku ba wanda ya isa ya hau gadon mahaifi. Ka'ida shine, kun san zanin gado, idan muka matsi zanin gado dukan mu ake yi. Tashi a cikin zanin gado na zaka je ka bata mu zanin gado, ka matse shi an zazzage ka, ballantana ka hau. Ka hau? Ka hau ina? Ba abin dariya ba ne, rashin mutunci ne da muke yi yanzu, da rashin sanin me ake cewa addini. Iyayen yanzu kuna da matsala, kuna da matsala. Ke kadai din ne ya kamata ki doka, tattare ƴaƴanki gaba ɗaya. Daga yau na yi doka, da na yi kuskure, na yi doka a yau. Billahi allazi, hadisi ne cikin Bukhari. Nabi ya ce kada wanda ta sake ta bar wani ya hau kan shimfiɗin wa mai gidanta illa bi iznihi. Allah ce sai da wa? Ina wayannan ƴaƴan da ake bari suna hawa su ne iyayen, shi yasa su ma suke barin wa nasu ƴaƴan suna hawa. To an lalace. Ku koma ku zauna da ƴaƴanku ku tsari. Kai, mun ji wa'azi, dama amfanin da ya sa muke zuwa makaranta. Daga yau kada yaron da ya ƙara hawa gado, ko ina nan ko ba nan, wanda ka ba gidanku ba ne, ku zauna a falo. Idan kana son wani abu ka gaya mu, na baka dama ka shiga ka ɗauka. Amma yanzu ya abin yake, yaro na zuwa kai tsaye sai gadon mama. In bacci yake ji sai gadon mama. Da namiji da mace duka. Ba rayuwa ba ne, addini bai zo da wannan. Wannan tsari ne irin na Yahudanci, na wanda ba su da addini, na 'yan boko zalla, boko aƙida wanda ba ta da sirki da addini a ciki. Ubangiji ta'ala ya ci gaba da cewa wai za su altumuhunna mata'an. Daga yau sahabbai har yanzu da ku ake magana. Su ne Allah ya ce ma ya ayyuhal ladina amanu a farkon aya. Idan za ku tambayi azwajan Nabi sallallahu alaihi wasallam, matan Annabi, mata'an, wani abu na buƙata, Kullama yumkinu an yutlab, shine duk abin da ke yiwuwa a nema, min al-mawa'in, na kayan tallafin rayuwa, taɓarya, turmi, allura, matsami, tukunya, murhu, ice, gawayi, rariya, abin bakace, duka abin da za ku iya tambaya daga cikin alma'un, ababe na amfani, kura, igiyar kura, gugar, wasa'ilul marafiq, da sauran ababen da rayuwa ba sa yiwuwa sai da su, shine ababen yau da kullun na rayuwa. Fas'aluhunna min wara'i ne, tambaye su suna cikin suturuwa, suna cikin lullubuwa, tambaye su suna cikin suturuwa, cikin mene? Lullubuwa. Ubangiji ta'ala ya ce kar a tambaye su suna da kayan su na cikin gida, kar a tambaye su da shigan su na cikin gida. Kaga wannan yake nuna mana doka ce ta musulunci. Duk lokacin da aka ce wannan namijin baligi ne ko saurayi baligi, to kada a yarda ya dinga shigowa ina cikin gidan matan aure ba tare da ya nemi izini kuma sun yarda ya shigo. Domin ta yiwa kuna da 'yan mata sun ɗaga, da suna yara ƙanana, suna da dama a cikin gidajensu su sake, ta sa riganta, ta sa wandonta tsakaninta da iyayenta. Idan kuka bar matasan anguwa cikin gida, yaran ku ba su da sake, ba su da sake. Idan yarinya na da kamun kai, tana da kunya, za ta shiga damuwa, matasan anguwa na shigowa suna ganin ta haka. Irin shi nan ba ya hankali ba, sai ka ga ana yawo da labarinta, ana yawo da kamanninta a layi. Wani ya ce ina son nemi yan gidan su wance, sai ka ji wani ya ce kar ka nemi kowa, ka nemi wance, ta fi kaza, ta fi kaza, ta fi kaza. Me dalili? Sun kare musu kallo, sun san kamannin. Ba daidai ba ne. Kuma daga nan ne fitintunu suke faruwa. Kun ce ɗan makota ɗan ku ne, ya zama baligi kuma yana shigowa. Ita kuma gidansu tana zamanta na irin shigarta na cikin gida a matsayin gidan iyaye. Ya fara sanin me ake ce mace, ya fara sanin kamanninta, ya fara samun sha'awa dan baligi. Duk kaɗawanta a cikin gida a idan shi, kaiwa da komowanta a idan shi, tana wanki a idan shi, za ta tsuguna a idan shi, za ta ɗaga hannu tana shanya a idan shi, rigar ta ya karama, ta ɗaga hannu ta shanya, cikin ta ya buɗe, bayan ta ya buɗe. Yana kallo. Ta tsuguna tana wanki, yana hango kirjinta, da idan shi. Ka ce wata ran shedan ba zai haddasa haddasa a tsakaninsu ba, sai abin da Allah ya. Su daga nan da yaro ya zama baligi dan anguwa, ce wane eh kai dan gidan nan ne, kai ɗa ne, ba za a kore ka ba. Amma daga yau in za ka shigo kai sallama. Kai sallama kaga sai yara su killace. Sa hijabin sai ku shigo. Ba za mu kore ka ba, ai kai dan mu. Amma irin wannan faɗo wallahi ku yi maganin sa. Nawa muka ji labarin aukuwar fitina tsakanin 'ya'yan makota? Nawa aka samu wannan labarin? A rukunin anguwannin nan da ba zan faɗi wani layi ba, irin wannan ya taɓa faruwa, wasu daga cikin ku za su san me zan faɗi kuma sun sani. A ina ya faru? Yarinya ce take da waya, take zuwa mai gidan makota akwai saurayi, yana ɗan sa mata abar memory. Ƙarshe me ya faru? Da kanku kun san labarin. Wata ran kawai sai aka ce ga ciki ya fito. Wasu ku sun san labarin. Waya kawai take zuwa da shi. Shi ya zo gidansu, ita ma ta je, sai ga ciki. Haka aka yi ta neman ya za a yi, ya za a yi, a je a ɓoye cikin a cire. Kuma ba so ya faru ya riga ya faru. Saboda me nake cewa wajibinmu ne mu kiyaye wannan matsalolin, mu koya ma 'ya'yanmu shiga mai kyau, domin ido bai gansu ba, ballantana zuciya ta fitinu da kallon su. Ubangiji ta'ala yake cewa ku tambaye su duk abin da kuke so, suna cikin sutura, suna cikin lullubi, suna cikin killace jiki. Idan kuka yi haka, zalikum atharu liqulubikum, wannan shine zai fi haifar da tsarki ga zukatanku. Maza ba su kalli tsaraicin mata ba, ballantana fitina ta same su. Bai kalli kamanninta ba, ballantana ya ɗasu da wani abu a cikin ransa. Wa qulubihim, ita ma kuma zuciyarta ta tsira, ba a jarabtu da ita ba, ballantana a dame ta da maganganu, ballantana wasu ababe su biyo baya.
Sheikh Salih Al-Uthaymin a cikin littafinsa Majmu'atul Rasail fil Hijab wa Sutur yana cewa daga cikin abin da ke haifar da zina wasu ababe ne kamar haka. Yace nadratun, sai ce fa ibtisamun, sai ce fa salamun, sai ce fa kalamun, sai ce fa maw'idun, sai ce fa liqa'un. Yace ababen da ke haifar da zina shida ne ko bakwai. Za ku yadda da ni ga su kamar haka. Yace nadratun, kafin ka ji an yi zina tsakanin wani da wata sai an yi kallo. Me ake nufi da kallo? Ya ga wani abu a tattare da ita ya kasa haƙuri. Saboda ka sai zuciyar shi ta saƙa mai abin da ya gani. Kai ya kaga kazanta, ya kaga kazanta, ya kaga dirinta, ya kaga kaza da Allah ya mata. Nadra. Abu na biyu, sai zuciyar shi ta so kullun su dinga haɗuwa, sai a samu fabtisamun, dan sakin fuska haka. Sakin fuska, ibtisam. A samu abin da ake cewa mene? Wato murmushi. Ibtisam. Daga nan sai a samu fasalamu. Ba sa magana a jiya, daga nan sai a samu salam. Me salam? Sallama. Assalamu alaikum. Kuma zai ce wa alaikum salam. Allah ya sa ana jina. Shine fa salama. Sai a samu sallama. Yau an yi sallama, gobe an yi sallama. Kuma hanyar ta ne kullum. Abu na gaba shine fa kalamu. Ina wuni? Sai ta ce lafiya. Washe gari ina wuni, ina gajiya, lafiya da za a je makaranta ya to a dawo lafiya. Ta Allah ya sa. Shikenan ƙofar ta fara buɗewa. Tana karama ta fara zama mai girma. Kalamun ya zo. Abu na gaba shine fa maw'idu. Sai a nemi maw'id, shine appointment, inda ya kamata a haɗu. Kullum muna haɗuwa a hanya, ai ya kamata in san gidan ku. Ya kamata in san gidan ku. Sai ina kwanan kutare ne. Kwanan kutare ne. Sai ya je kwanan kutare ya sami. Maw'id. Daga nan faliqa sai kuma meeting, sai a haɗu. To daga haɗuwan a nan ne shaitan zai saka abin da zai saka ya kulla abin da zai kulla. Shi yasa Ubangiji ta'ala ya ce la taqrabu zina, kar ku kusanci zina. Malamai suka ce ba zinar aka ce ba, an ce kada ma a kusance ta. Me yake nufi? Duk abin da zai kai ga aikata ta, to na daga cikin ai kallon. Daga nan sai magana, sai sallama, sai murmushi, sai suke haifar da zina. Kuma masu albarka, babu abin da zai tsarkake zukatan mazajen da matayen face mata su lizimci sutura irin ta mai musulunci. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi Allah ya sauka mu da bayanin hijabi, kuma manzon Allah sai da ya magana akan hijabi har ya tsine ma matan da ba sa sa hijabi. Wata rana yake cewa sinfani min ahlin nari lam arahum, ya ce akwai wasu mutane ƴan wuta ne, su biyu ne ƴan wuta. Hadisin ba yana nufin su kadai ne ƴan wuta ba, yana nufin ƴan wuta da yawa, amma ga wasu biyu nasu na da hadari in ji manzon Allah. Yace lam arahuma, Allah bai sa na gansu ba, kuma Allah ba zai bari in gansu ba, dan ina gansu ina cikin damuwa, ina so in mutu ma ban gansu ba. Na farko sai ya ce qaumun ma'ahum siyatun ka aznabil baqri yadribuna biha an-nas. Yace mutane ne suna riƙe da wasu bulaloli masu kauri, sun tuttunka su, bulalan na da bala'in kauri kamar hannuna. Da irin wannan bulalan yadribuna biha an-nas suke dukan mutane da sunan sun musu laifi. Irin dogaran nan na sarki, kun gane ai, irin kaza irin kaza ga sunan da yawa. Annabi ya ce wannan ba su da imani, ɗan wuta ne. Da wannan za su daki fatan mutum, su daki ɗan adam da irin wannan bulalan. Annabi ya ce nabi nisa'u, wasu mata kasiyat, a jikinsu akwai sutura, amma sutura ariyat ba ta da bambanci da tsiraici. Dalili shi ne ko dai sun ɗage ko kuma sun kama jiki, yanayin jikin yanayin sutura, ko kuma sun yi shara-shara transparent, ana hango cikin jiki. Inda za ta sa panties baki mai star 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 farare a jikin bakin kalan, ana iya hango star star fararen a jiki. So da tsabar transparency mai kenan shara-shara ana iya hango. Inda za ta sa panties ja, ana iya hango shi gashi nan ja.
Saboda suran ya yake shar-shar. Annabi ya ce kasiyatun, ga su da kaya amma ariyat, tamkar tsirara. Annabi ya ce ma'ilat, sun karkace daga tafarkin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. A tafiyan su ma ba su tafiya a tsari, tafiyar su a waje tafiya ce ta ɗaukar hankalin maza. Mumilat, kuma suna karkatar da zukatan mazaje, duk inda suka biyo sai hankali ya koma su kada yake kallo. Ma'ilatun mumilat. Annabi ya ce ru'usuhun, wasu daga cikin su kawunan su ka asnimatil buhtil ma'ila, ka ce tozan raƙumi da ya tsawo ya tsawo ya cika da nama sai ya ɗan faɗi haka. Kan an ja shi da gashi sai aka ɗan karkatar da shi. Shi kuma duk gashin da aka babbaka aka mai wannan ba a rufe shi, ɗan yafe ake masa saboda ana so a tallata wa duniya. Mafi yawan 'yan mata duk wanda ta yi gashin ta irin wannan makeup ɗin na gashi, da abin da aka yi so take ta tallata duniya ta yi ne ta gani. Annabi ya ce irin wannan mutanen da wayancan na farkon lan yadkhulna aljanna. Annabi ya ce wallahi ba za su taɓa shiga aljanna ba, wallahi yajidna rihaha, ko ƙanshin aljanna ba za su ji ba, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce wa inna rihaha la yujadu min masirati kaza wa kaza. Ya ce ƙanshin aljanna ana iya jiyo shi tun daga tazaran kaza da kaza, kamar ka ce tazaran tafiyan wata ɗaya ana iya fara jin ƙanshin mene aljanna. To su ko ga su ga aljannan ma ba za su ji shi, saboda sun yi ma Allah abin da Allah baya so. Dukkaninmu ba za mu yi saɓani ba in muka ce na daga cikin abin da ya haifar da fitina ta yawa munin shiga da mata suke. Ba a zaman lafiya da wannan shigan nan. Mazaje sun lalace saboda irin munin shigan. Matasa da yawa sun ɗige, sun zama ba su da kunya saboda irin munin shigan da mata su. Saboda idan Allah ta'ala zai kama maza da laifi, ina tabbatar muku na matan ya ne ya fi tsanani. Ya fi tsanani. Kuma ku ji, kun san wanda ya fi tsanani na iyaye da suke kallon ƴaƴansu na wannan shigan suna fitawa. Allah ba zai ƙyale ki ba wallahi tallahi, kai kina mummunan shiga tana ta gallabi duk da suka faɗi guda takwas ko guda 10. Akwai muhimmai daga cikin su. Na farko dai ana so ya zama wasi'an ghayra dayyiq, ya zama mai yalwa mai faɗi ba mai kunci ba. Mai yalwa mai faɗi ba mai kunci ba. Ana so ya zama sabiqan tawilan, ya zama ya rufe dukkanin jikin, ay satiran li jami'al abdan, jami'il abdan, ya lulluɓe dukkanin jiki, ya zama haka. Ana so ya zama kafifan ghairi shifafan, mai kauri ba mai shara-shara ba. Malamai suke ce sharadi na gaba, Allah ya kuna muzayyan, kada ya zama mai ado a jiki. Ba so ya zama mai decoration. Hijabi mai ado ba hijabi. Ana so kada ya zama Allah ya kuna mubakhkhara, kada ya zama wanda an feshe shi da mene da turare, turaren da na hayaki ko na ruwa ko na fesa ko na mai, ba a so ya zama, kada ya zama wannan. Allah yushbiha libasan rijal, kada ya koma ya matse kama da dogon riga irin tawa namiji, irin wani hijabi da kuke sa kai ka ce dogon riga. Hai, in an ga mu gaskiya sai ku ce hijabi muka sa. Allah yushbiha libasan rijal, ba a yadda ya kama da mene tufafin maza ba, dogon rigan malam, riga ta rigan malam, a so ake zama mai faɗi. In ya zama dogo jikinki zai nuna ‘yar uwa, kishinki Allah yake yi, kishinki musulunci yake yi. Soyayyar da Allah yake miki ne ya sa miki hijabi mai faɗi. Lokacin da aka saukar da hijabi, matan sahabbai mayafinsu na bacci shi suka ɗauko suka dinga yafawa buzun buzun yana jan ƙasa. Har wata mata ta sa nata ya zama anguwarsu akwai kwata yana shafan kwata, sai abin na damu. To ta samu Ummu Salama ta ce Ummu Salama ya zan yi, anguwanmu duk inda zan je akwai kwata, kuma hijabi an ce sai ya kai ƙasa kuma yana taɓawa, ya dai ta ce zan tambayi miji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya Rasulullah, wata mata tana tambaya me tace? Tace inni mar'atun utilu dhayli, Ni mace ce, ina tsawaita hijabi na, wa amshi fil makan al, ina tafiya wurin da akwai wa kazanta. Yaya matsayin hijabi na, ya matsayin kwata? Annabi ya ce ki ga masa yutahhiruhu ma ba'dahu. In nan ya taba kwata, ana zuwa gaba in kasa ya goga, ya me ya tsarkake shi, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ku kalla ku gani jama'a, zamanin magabata an taɓa yin yaƙi saboda hijabi. Me nace an yi saboda hijabi? Wata mata ce, gidanta na kusa da inda ake sai da kayan bukatu na tumatir, tattasai haka misali. Mijinta ya bata dama, ya ce to idan na fita akwai buƙata, tunda wurin bai da nisa da gida, sai ki siyo. Matar da sai ta sa hijabinta na musulunci har ƙasa. Ashe akwai wani bai Yahude, matan su na Yahuda suna fitowa tsirara, so an gama kalle su. Shi kuma duk abin da ka riga ka kalla, ka kalla, ka kalla, musamman na waje, to jira kama yake yi, sai ka ji wata rawa sai ya wuce ma baka sani. Ashe ba Yahuda nan kullun damuwarsa wannan matar, shi bai taba ganin irin ta ba, ga ta balarabe. Ranar sai dai da ya ci fitowarta, sai je can gaban ta, sai ya tsuguna haka kalli can, sai ya kama yana gyara hancin takalmi. Ta zo za ta gitta, ya sa hannu ya ɗaga mata hijabi, yana so sai ya game, yana ɗagawa ta ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ya kashe ni, ya ci mutunci na. Wani musulmi ɗan kasuwa ya ji, sai ya taso, sai ya lura da me ya faru. Musulmin nan yana buɗe baki sai ya ce abin da ka gani ba za ka je ka kai labari ba, sai dai ka gaya ma mala'iku. Take nan musulmin nan ya sa takobi ya soke, ya me ya soke wannan bai ba ya riga ya ga jikinta ba, ai abin da yake so shine ya je ya kai labari. Ya ce ya ganta kafafuwanta kaza, cinyoyinta kaza, kila kazanta kaza. Ina ya ce abin da ka gani sai dai ka gaya wa mala'iku a lahira, ba za ka gaya ma wannan ka. Ya soke shi. Yahuda suka ji labari, suka taso da makamai, suka ce dan me za a kashe musu yan uwa? Dukkan musulmin garin suka rufe kasuwanci, aka tafi makamai, sai da aka yi yaƙi saboda hijabi. Wai yau tufafin da aka yi yaƙi saboda shi yau ya zama ba ƙauye, ya zama abin da ba kwa so. Hijabi fa aka yi yaƙi saboda shi. Hijabi aka yi yaƙi saboda shi. A nan akwai wata baiwa Allah, na faɗi wani abu ta san ya faru. A Makera an taɓa yin rabin faɗa na rikici a Makera a dalilin wata baiwa Allah malama mai hijabi, wanda wani ya nemi ya ci mutuncinta akan hijabinta. Malama ce ta Ihya'un nan layin Zaurawa. Aka yi mata haka a daidai Makera, sai da aka yi ƙaramin yaƙi a Makera saboda hijabi. Kuma har yanzu da za ki wuce da hijabi, sai kin ga darajar ki a idan mutane ba na kaman wanda ba ta da hijabi. Ba a cin mutuncin mai hijabi, girmama ta ake, mutunta ta ake, ba a cin mutuncin mai hijabi. Jama'a, yana daga cikin ɗabi'a ta, idan lokacin da ake rububin motar nan, idan na tsaya a bakin ruwa ko kasuwan bacci ko wani wuri, in har mai hijabi za ta tsaya in ganta ita ba ta iya sakin jiki a rububi da ita, na sha in kama wurin zama, sannan in ce mata ta zo ta yi mai ta shiga, saboda na ga yadda ta kama kanta. Amma dai duk mutumin da zai fito ba hijabi, ai ba magana, ai ya riga ya nuna kansa, ya nuna shi ba mai mutunci ba, ya sai da wa jikinsa, bai daraja halittar da Allah ta'ala ya masa ba. Bai daraja ba. Ku ji tsoron Allah jama'a, ku girmama mutuncin ku da wannan hijabi. Hijabi mutuncin ki, hijabi darajar ki, hijabi kima ki. Wani malami ya rubuta littafi, ya ce alhijabu iffa, ya ce alhijabu taqwa, ya ce alhijabu iman. Haka ya kira, ya ce hijabi kamun kai, hijabi alamar imani, ya ce hijabi alamar tsoron Allah, ya ce alhijabu hashma, hijabi kawaici. Ba irin siffan da bai siffanta hijabi da shi. Wannan gaskiya ne. Hijabi mutunci, hijabi kima, hijabi daraja. Kuna kallo, wai kwanakin baya ake sa hotunan wasu matan gwamnoni na Najeriya, aka sa hoton matan wani gwamna, ita ce wai ake jin duk taron da za a yi tana zuwa da wani hijabi, wai sai ta zama abun nuna. Sauran za a je manyan tarurruka sai gani. Ita ko ƴar boko, ƴar addini, first lady ta jiha, amma Allah duk taron da za a yi, ko za a yi First Ladies Forum, wato taron matan gwamnoni a Abuja, ita da hijabi. Da hijabi take ba ta ba namiji hannu.
Inda za a je ga namiji a sai dai kawai ta maka ba ta bata ta san Allah baya su. Kuma masu albarka, Ubangiji ta ala ce wa ma kana lakum, bai dace gare ku ba, bai ingantu ba, ai ma sahha wa mastaqama lakum, bai inganta ba, bai dace gare ku ba an tu'zu rasulullah, ku cutar da wane? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bai dace gare ku ku haka ba. Wala an tankihu azwajahu, haka kuma bai dace gare ku ba ku auri matayen manzon Allah ba'da min ba'dihi, bayan rasuwarsa, abada, har abada. Inna zalikum kana inda Allah azim, yin haka a wurin Allah babban laifi. Ya tabbata hadisi cikin Bukhari da Muslim daga Anas. Anas bin Malik ya ce sai da Umar yake ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yana faɗi jiya, yadkhulu alayka al-barru wal fajir, da mutumin kirki da mutumin banza su ta shigowa gidan ka suna kallon matan ya Rasulullah. Walau amarta ummahatil mu'minin bil hijab, da dai ka umarci matan nan naka, matan mu'minai, wato uwan mu, uwayen mu'minai, da sa hijabi. An ce Umar na rufe baki, fa anzalallahu ayatul hijab, sai Allah ya saukar da mene? Kenan mun tabbatar da cewa wane ne sanadin saukar da ayar hijabi? Sai na Umar, Allah ya ƙara masa yarda. وفي الحديث الذي أخرجه البخاري ومسلم عن أمنا عائشة قالت، حديث يا تبت البخاري ومسلم daga uwar mu sayyidatuna Aisha take cewa kharajat Sauda, Sauda matar Annabi, abokiyar zaman Aisha, ta fito wata ba'da fard al-hijab, bayan an riga an wajabtar da wane hijabi, ta fito li hajatiha, don wani dalili na bukatarta. Wa kanat imra'atun jasima, mace ce mai matuƙar kiba, tana da naman jiki, tana da kiba, la takhfa ala man ya'rifuha, duk wanda ya santa in ya hango ta yana gane saboda tana da kamanni da wani. Fara'aha Umar bin Khattab, sai Umar ya hango ta, fa qala, ya ce ya Sauda, ya ke uwar mu Sauda, amma wallahi ma takhfina alayhi, wallahi ni da ma dai kin daina fita wannan, domin duk da hijabin naki ma ni baki ɓoye mana ba, ga yana mun gane ki, amma kawai kin daina fitowa. Sai ta ce to gashi na sa hijabi, na sa hijabi, kuma na sa hijabi, kuma yanzu na fito, kuma an ce da yayi yanzu an gane ni. Fanzuri kaifa takhruji, Umar ya ce ki dai duba ya za ki dinga fitowa. Qalat fan kafa raji'a, sai ta juya ta koma gida. Wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi baiti, ainihin wato Aisha ta ce manzo Allah na gida na lokacin, wa innahu la yata'asha, yana cin abincin yamma, wa fi yadihi ainihin wato irqun, a hannunsa akwai wani kashi ko wata jijiya ta nama yana tauna. Fa dakalat fa qalat ya Rasulullah, Sauda ta shigo ta ce ya manzon Allah, inni kharajtu li ba'd hajati, na fita don wata buƙata na. Fa qala li Umar kaza wa kaza, Umar ya ce mun wai ai dai sun gane ni duk da hijabin da na sa. Qalat, tace fa auha Allahu ilai, take sai Allah ya aiko ma Annabi sallallahu alaihi wasallam sako, wani sako ana masa wahayi. Zuwa can ana mai wahayi sai ga alamun ya yi shiru. Kuma rufe an ɗauke wahayin. Wa innal irqa fi yadihi ma wada'ahu, wannan kashi yana hannunsa bai aje ba. Fa qala, sai ya ce innahu qad adina lakum, Allah ya muku izini tunda kun sa hijabi, wannan halitta ce ta jiki, fiye da kika kai dole a gane ki, ba za ki koma ki da jikin ki dan ka a gane ki ba. Allah ya muku izini an takhrujuna li hajatikum, inda kun sa hijabi ku fita dan bukatun ku. Shi ma mai imani mai tsoron Allah in ya kalle ku kallo na farko na mistake, ai ba zai kara ba, zai kaura wane ido. Don ko ya kura muku ido ga kuma kamannin ku, ai shi ma ya so ya cuta ce. Saboda haka wannan ke sai aka ba su dama aka ce su fita, sai ya zama ita mai jiki ne, ko da ta sa hijabi sai an gane, ko ta sa hijabi ta fito sai an gane wace ce wannan. Sauda tana bambanta da sauran mata a cikin taro saboda tana da kamanni na kiba matuƙa sama da sauran mataye na musulmi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Faɗin Allah da ya ce kar ku cutar da manzon Allah, ma kana li muslimin wala muslima, bai dace ba ga musulmi namiji ko mace an yi ubin nabiyya bi shay'in, ya cutar da annabi da wani abu, bal yu'azzimunahu, abin da ake so da musulmi ya girmama manzon Allah, wa yahtarimunahu, ya martaba mutuncin manzon Allah, wa yuwaqirunahu, ya daraja matsayin manzon Allah, wa ya'tabiruna dhalika min usul din, kuma ana so su ɗauki haka yana daga cikin ginshiƙin addini, girmamawa ne. Litu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiru, a girmama manzon Allah. Wa yu'aduna man yaqumu bi shay'in min istihza, ana so musulmi ya nuna adawa ga duk wanda zai tsayi da wani abu na izgili ga annabi, aw sabbin lahu, ko kuma ya ce zai zagi annabi, kai adawa da wannan mutum.
Li azwaji, ko wanda yake zai zagi matan wa manzon Allah, to kai adawa da duk wanda zai zagi matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa sahabati, da sahabbansa, radiyallahu anhum ajma'in. Allah ta'ala ya ƙara yadda da su baki ɗaya. Yan uwa masu albarka, matan manzon Allah uwayen mu'mini, ba yadda musulmi ya zage su ko ya ci mutuncin su ba. Aisha ta wuce zagi, Hafsa ta wuce zagi, haka sauran matan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sukutun guda Allah ya saukar da suratul Nur saboda sai da tunawa Aisha, a dalilin an jefe ta da hadithul ifk cewa ta yi zina, alhali Allah ya ce to shikenan, daga yau kada wanda ya ƙara cewa ta yi zina. Yace ya'idukumullahu an ta'udu limithlihi abada. Allah na muku wa'azi, kar ku ƙara komawa ku maimaita kalman ta yi zina har abada, in kuntum mu'minin, in dai kuna da mene kenan. Mumini baya cewa Aisha ta yi zina. In gani mutum ya ce Aisha ta yi zina, kafiri ne, munafiki ne, dan shi'a lalatacce. Saboda yan uwa masu albarka, cutar da matar manzo Allah cutar da manzo Allah, cutar da matar manzo Allah mene? Cutar da manzo Allah. Allah ya ce kar ku cutar da shi, sallallahu alaihi wasallam. Saboda yan uwa masu albarka, da sannu insha Allah ta'ala a cikin jeren giyan karatuttukan nan, tunda mun taɓo maganar matan Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma sai da tunawa Aisha, za mu yi ƙoƙari mu kawo khasa'is na Aisha a wani karatu cikin karatuttukan mu insha Allah. Wai wace ce Aisha? Menene ta ɗara saura da shi? Me darajar da ba wanda ya sai kamo ta akan shi? Da sannan insha Allah zai shigo cikin jeren giyar karatuttukan mu har sai mun wadatar da iyayen mu mata da yan uwan mu mata, su ma su samu sako abin riƙewa. Duk wanda za su ci karo da shi zai aibantawa Aisha, su samu abin da za su mai da mene martani a matsayin su na ɗalibai masu karatu, masu bibiyar malamai. Abin da muka yi daidai Allah ya ba mu lada, kuskuren mu Allah ya yafe mana. Sani ba ko akwai tambayoyi? An ce lokaci ya tafi. Bukatunmu na alkhairi Allah ya biya mana, masu lafiya mu Allah ka ba su lafiya, mamatan mu Allah ka yi musu gafara, inna mu tazo Allah ya sa mu cika da imani. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.